بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi, mahalicin kowa da komai, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, ya sanya gidan duniya gidan bautarsa a fagen rayuwa gaba ɗaya, lahira kuma gidan karɓan sakamakon bautar da muka yi wa Allah a duniya. Allah shi ne Ubangijin talikai shi kaɗai, shi ne masanin kowa, masanin komai, mai cikakken iko, fa'alun lima yurid, wanda duk wanda ba Allah ba an taɓa lokacin da babu shi, amma Allah dama yana nan da dukkan siffofinsa na kamala. Babu wata siffa ta Ubangiji wacce ya samu daga baya. Shi yasa in an zo kalamun lahi Alƙur'anul Karim sai a ce ƙadimi zancen Allah. Wato shi ma dama yana da wannan siffar ta magana da bayinsa, ba sai daga baya samu ba. To Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Duk abin da taliki ya samu, Allah ne ya ba mu. In ya ba mu, ba wanda zai iya kwacewa. Wanda Allah bai bashi ba, ba da dabarar da zai sama wa kansa da ƙarfin ƙirjinsa. To da haka ga munan Allah ya buɗe kirazan bayi da ya zaɓa, ya ba mu ikon yin imani da shi da miƙa wuya ga dokokinsa saboda dace da baiwa da falala da muka samu daga gare shi. Ba wanda ya samu imani don dabarar kansa, wasu kuma ba su da rabo. Allah ya mana tsari. Sai su saki Ubangiji suna kame-kame, waya masu ma kuma bautar suke son su yi, amma sun rasa wanda za su bautawa. Don ɓatan kai cikin mushrikai har da masu bautar ɓera. Ka duba bambanci tsakanin baiwar da Allah ya wa ɗan adam da ta ɓera. To amma ɓeran ne wai abin bautarsa. Wani ya ce gafiya ce kan gidansu, wani ya ce gwaigwai ne kan gidansu. Haka zai ta zaman duniya yana hauka har ya tuntsire ya mutu. Allah ya mana tsari. To wa'yansu kuma sai su ɗauki zaɓaɓɓu na Allah da ya aiko don su shiryar da bayi, sai su ƙi yadda su karɓo azozin, sai su ce tun da kai Allah ya aiko su, shi za su mayar Allah ɗin. Abin da ya shafi masu bautawa Annabi Isa ko Maryam ko kuma waɗanda suka ɓace daga hanya cikin musulmi suna ta wahala, wai sai sun ce annabi ne Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji bai yarda da wannan ba. Ba a bautawa Allah da tunanin ƙwaƙwalwar bawa sai da shari'ar Ubangiji. Shi kuma ya saukar da Alƙur'ani, ba dama wani ya mulmulo abin da ba shi ya ce ba, ya cusa a cikin Alƙur'ani, ko ya cusa ba zai samu gurin zama ba. Da zai bayar manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani bagire cikin Alƙur'ani, sai ya tsarkake kansa shi maɗaukakin sarki, tunda shi baya da abokin tarayya a gare shi. Sai ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah wanda yake Ya tsarkaka ga barin a haɗa shi da wani wanda ba shi ba a bauta musu gaba ɗaya. To ya tsarkaka wanda ya bayar da mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta Isra'i. Yayi Isra'i da shi lailan da daddare min al-masjidil haram, daga masallaci mai alfarma na Makka, ila al-masjidil aqsa, zuwa ga masallacin da yafi nisa. To ashe akwai mai nisa, akwai wanda yafi nisa. Ibarar ta nuno ga haramin Makka, ga na Madina, ga na Baitul Muqaddas, duk sun fito a wannan guri. To amma abin da nake son faɗa shine asra bi abdihi. Allah ya yi Isra'i da bawansa. Waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Abdullahi. Allah ne ya ce da annabi bi abdihi ko? Yanzu akwai wani juyin da zai a ce shi ba bawan Allah ba ne, shine Allah? Yana yi wa ɗauko annabi Isa a ce shi ba bawan Allah ba ne, shine Allah? Ko a ɗauko annabi wato Musa ko sauran annabawa manzanni, cikinsu akwai Allah ne jama'a? Babu. To wa'yansu in suka ga mushrikin da ya bauta wa dutse an yi wuta da shi har abada, Alƙur'ani ya yi bayani. Suka ga an danƙara mushrikin da ya bauta wa aljani cikin wuta har abada. Suka ga mushrikin da ya bauta wa wanda ya naɗa ya ce marwali ko ya ce shehu, aka yi wuta da shi har abada, in bai tuba ba ya mutu. Kowane ɗaya daga cikin waɗanda na lasafta. To wataƙila wani sai ce, ah, in dai ka kama annabi ne ka ce mar Allah, subhanahu wata'ala amma shirikuna, ba a haɗa Allah da kowa. Sai ce, ai wataƙila wannan shi daban yake da wanda ya bauta gunki. Wataƙila idan managarcin bawa ne daga cikin wanda suka bi Allah, shi in an kama shi wataƙila siffanta shi da Allah da arha ba kaman wanda ya siffanta dutse ba ne. To bari in baka labari bisa ga dogara da ayoyi da hadisi, duk ɗaya suke. Duk wanda ya haɗa wani Allah da Allah mushriki ne, a kira shi zuwa ga tauhidin kaɗaita Allah da ibada a fagen rayuwa duka. Idan da rabo sai bawa ya amsa, in ba rabo inda ka gan shi nan za ka bar shi. A kul kuma ya cika bai dawo kan musulunci ba, in ya shiga wuta ba ran da zai fita. Allah ya kiyaye mu. To wannan aya ta 20, ta 40 a wannan sura mai girman daraja, wato suratu Saba. Ubangiji madaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yawa duniya bayani, ya ce wato wakur uzkur ɗin a cikin sharhi, kuma ka ambaci yawma yahshuruhum jami'a, ranar da Allah zai tara su gaba ɗaya. In ka ce suwa, shine almushriki na masu haɗa Allah da wani, abadatal asnami, masu bautar gumaka, wa abadatal salihina, da masu bautar managartan bayi na Allah, wal mala'ika, da masu bautan mala'iku. To kaga al'asnam, da wani gunki ya shiga al'asnam ɗin nan ko? Zama ai ibadullahi salihina ai su ba gumaka ba ne, mala'iku ai ba gumaka ba ne, amma akwai masu bautar annabawa ko babu? Ga kiristoci, ga masu ƙoƙarin su ce annabi ne Allah, Sallallahu alaihi wasallama subhanahu wata'ala amma shirkuna, Allah baya da abokin tarayya a gare shi. Ga masu bautan mala'iku, mala'iku ai su saboda tsarkin su ba su ba dama ma su yi sako ba su iya ba ma. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ku duba tsarki irin nasu, amma duk wanda ya bauta musu mushriki ne kamar mai bautar gunki. Allah ya ce annabi ya ambaci yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tara mushrikai gaba ɗaya, kowane abu mutum ya kama ya bashi siffar Allah, to a mushrikai suke, wanda ya mutu bai tuba ba za a tara su gaba ɗayan ji Allah. Kuma ya ƙulu, sannan sai Allah ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, ha'ula'i iyakum kanu ya'budun. Tara ‘yan bautan mala'iku gaba ɗaya. Sai Allah tambayi mala'ikun, a ha'ula'i, shin wayannan mushrikan da suka ɗauki siffar Ubangiji suka baku a duniya, kanu iyakum ya'budun, ya kasance ku suke bautawa ku mala'iku? Ta tura ta kai bango, rama ta tadda ƙashi. Ci gaba.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Mala'iku gaba ɗayansu ba wani ragin ɗaka. Ƙalu, Allah ce suka ce, subhanaka, tsarkakar sarauta ta tabbata a gare ka, ya Allah, tanzihan laka, tsarki ya tabbata a gare ka, an shariki, baka da abokin tarayya. Mu ba abokan tarayya ka ba ne, ba inda muka ce wani ya bauta mana ya haɗa mu da kai. Anta waliyuna, duk ɗaukakar da muke da ita da halittawa daga babu zuwa akwai, da duk abin da ka daraja mu da shi, mu kai ne waliyinmu, mataimakinmu, wanda muke jimbinta dukkan lamuranmu zuwa gare ka. Min dunihim, mu daban su daban, ba ma tare da su. Saboda haka babu wani ɗan bautar mala'ika da muke da baki cewa ya bauta mana ko ba zai bauta mana ya samu wani abu tare da mu ba, mu daban su daban. To, ɗan bautar mala'iku aka kai ga wannan matsaya a lahira a gaban Allah, to ina kuma zai kama? Babu. Sai mazauninsa gidan wuta, Allah ya mana tsari. Mala'iku suka nuna lamuwa la ta bainana, mu ba inda muke jibintar lamari mu da su, wa bainahum, da mu tsakaninmu da su, min jihatina, daga gare mu, ba inda suka samu dalilin da za su ɗauke mu abubuwan bauta. Bal a'a, ga da yadda abubuwa suka faru, kanu ya abudunar jin, sun kasance suna bautar aljanu ne. To kaga ina ɗan bauta aljani, ko dukan matan mutane ya ishe shi bala'i. Mutum ga larabci ga shirka, yana raina wa mutum ƙura. Ya za aka rama kalla wane ne ya yi mafarki, sai ce ya gan shi akan dutse, ya ce aljani ne wane kenan. Kaga ya raba shi da Allah, ya dangana shi ga aljani. Shi mai faɗa aljanin ma baya ganin aljanin, aljanin daban shi daban. Gara ma aljanu da yake su ma kansu akwai kafirai a ciki, idan suka ga ana girmama su sai su ji daɗi, su dinga raɗa wa juna zukhrufal qawli wa gurura, magana ƙyalƙyal banza ta ruɗi. To, ‘yan bauta aljanu a daina, kuna da matsala in ba ku tuba ba. Kar a ɗauke ‘yan adam a dangana su ga aljanu, Ɗan adam ma darajar da Allah ya ba mu ta fi ta aljani, don duk cikin aljanu ba annabi ba manzo. Amma shugaban halitta Allah gaba ɗaya a cikin mutane yake, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu uban mutane, kaga mutum ne. Annabi Nuhu mutum ne. Annabi Musa mutum ne. Annabi Isa mutum ne. Annabi Ibrahimu Khalilullahi mutum ne. A jerin annabawan nan manzanni jama'a ina ƙwara ɗaya tak aljani? To ‘yan bauta aljanu a tuba, mala'iku za su muku tonan silili a gaban Allah an ba ku bari ba. Don da Allah ya tambaye su dangane da masu bautar mala'iku, ya ce wa'yannan sun kasance a duniya ku suke bautawa? Aljanu suka ce kanu ya abu dunar jinna. A duniya sun kasance suna bautawa aljanu ne, a shayatin, kafiran aljanu ɗin, ayyuti'unahum, suna yi wa aljanun ɗa'a ne. Sai ka ga mata da zanin saƙi, sai ya ce na barahaza ne ko na danko ne, ko ta ce a ji a siyo mata rake da kayan zaƙi, a ce menene, ya ce ‘yar maryo ce ta kama ta. ‘Yan bauta aljani. Wata ‘yar bori a rediyo Kaduna lokacin da ‘yan bauta aljanu masu jin larabci suka fito, ta ce sun ga tsahirar zamani. Aka ce menene? Suka ce wai kuma wai malamai ne kuma suke shiga sana'arsu. Ka san abin kwalalle daban mamaki. Shi ɗan fidda aljani sai ya ja maka aya ma, yawa matarka duka. Sannan da yake sun san namiji Allah ya ba shi ƙarfin basira da hankali ga ƙarfin ƙwanji. To duk gargarar ɗan fidda aljani baya tara maza ya musu. Kowanne za su ruɗa sai sun kama mace su razana ta, kina mafarkin kin hau dutse, kin yi mafarki ana ruwa, wala Allah suna faɗan haka. Allah ya kiyaye mu. To aljanu sun ce su ba wata dangantaka tsakaninsu da masu ce suna bauta aljanu. Suka ce a'a, wayanda suke bautawa kano ya abuduna aljinna, sun kasance suna bauta aljanu ne, a shayatin, kafiran ciki, ayyuti'unahum, suna musu da'a. A sa mata ta ajiye wata ƴar ƙwarya ta ce ba a zuba komai a ciki, ta aljanu ce. Lokacin kafin wa'azi ya kankama a ƙasar Hausa, an kaji mace ta zo za ta shiga ɗaki, gafaran ku dai. Daga gafaran ku dai ɗin nan wani sai zaci gafara Allah ake magana. A'a, wai aljanu ne akan dokin ƙofa su ba ta guri ta wuce. Gafaran ku dai. Allah ya kiyaye mu. Bauta aljani kafirci ce, batan kai. Masu sauran gidadanci da duhun kai a shiga makaranta a tuba. Wato mala'iku suka ci gaba da tona musu asiri a filin tashi alkiyama a gaban Allah, suna kuɓutar da kansu daga abin da suke so su shafa musu, wanda su mala'iku ba ruwansu. Sai suka nuna 'yan bautar mala'iku da suke riyawa, suka ce aksaruhum bihim mu'minun, mafiya yawansu da aljanin suke imani. Allah ya mana tsari. Fal yawma, inji Ubangiji.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
To sai Allah ya nuno yinin tashin alkiyama inda ba wani yinin da zai shiga gurin sai wannan yini. Sai Allah ya ce fal yawma, saboda haka a yau Da kuna ce kuna bautan mala'iku, gashi sun ƙwaci kansu, ba ruwansu, kuma dama Allah ya sani. Sai a bar ‘yan bauta aljani da aljanin, bacaccen ɗan adam da bacaccen aljani. Sai Allah ce, la yamliku ba'dhum li ba'din naf'an wala darra. Sashin aljanin da aka bautawa da mutanen da suke bauta aljanin a lahira a gaban Allah ba wanda ya mallaka wa ɗan uwansa wani amfani, shine shafa'a. Ba dama ce ya tsoma baki Allah bashi bai mallaki wannan ba, wala darran, kuma ba zai iya tunkuɗe mar azaba ba, ita ya ba da baki kar a sa mai bauta masa a wuta. Wana ƙulu lillazina zalamu, Allah ya ce sai kuma mu ce waɗanda suka zalunci kansu, kafaru min kulli umma, wanda suka kafirta daga kowace al'umma, zuqu azaban narin lati kuntum biha tukadzibun, ku ɗanɗana azabar wuta wannan da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya kuke ƙaryatawa. In an ce mushriki zai shiga wuta sai ku ce wa ya je ya gani. To suna an gama ƙure su, wayanda suke ce sun kama mala'iku Allah ya fidda su, sun ƙwaci kansu, ba wata dangantaka. Suka ce ga munafukan da suke haɗa kai da su aljanu ne, da aljanun suke imani, sai haɗa kafiran mutanen da kafiran aljanun. Ubangiji ya ce ku ɗanɗani azabar wutan nan da kuka kasance lokacin zamanku na duniya da ita kuke ƙaryatawa an muku wa'azi. To, in za ku iya ƙaryatawa gashi in kun shiga kwa faɗa. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allahu akbar. Da yake littafin Allah na Alƙur'ani littafi ne mai bayani. Da ya ce ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa, da wani zai ce to ta yaya suke ƙaryatawar? Sai Allah ya nuna yadda suke ƙaryatawa. Wai za tutla alaihim ayatuna. Kuma a duniya idan aka karanta musu ayoyinmu, al-kutub al-munazzala lahum, littattafan da Allah ya saukar wa annabawa don a shiryar da su, madadin su yi imani, ga littattafan Allah gaba ɗaya ba wani abu a dunkunkune, bayyanatin hujjoji ne ƙarara a bayyane, wadihat, wato a fayyace, bilisani anbiya'ihim, sai a saukar musu da littafin nasu da harshen annabawan nasu. Ba wai in an faɗa ba sa ganewa ba ne. Ƙwalu, bayan an yi musu wa'azin suka ce, ma haza, wannan mai wa'azi ai ba wani abu ba ne shi wannan ɗin, illa rajulun, face namiji ne, yuridu an mena yasuddakum, manufarsa shine yana wa'azi ne don ya toshe ku, amma kana ya abudu aba'ukum, ku bar abin da ubanninku suke bauta kafin ma a haife ku, minal mala'ikati wa gairihim, na daga bautan mala'ikun da wasunsu. Wa qalu, har yanzu kuma suke cewa ma haza, wannan littafin ma da ya zo da shi ba wani abu ba ne. Can a bakinsu suka ce illa ifkun, face zuki ta mallaci wata babbar ƙarya.
Wato muftaran, wacce aka kirkira, wato aka dangana alallahi ga Allah. To da haka duk wani mai wa'azi idan kafiri ya zage ka ko waiwayawa ka kai, dan ana taɗin mai wa'azi aka ce annabin Allah manzo ba ta ƙare ba, to danna musu ashar suke yi, su ce musu maƙaryata, su ce littafin ma ƙirƙira ce. Muguwar magana gun kafiri. Shi yasa nakan ce muku kowane fa tsuntsu kukan gidansa yake, ba a tara fitsari fa a wanke kashi. Yawwa, in wani ya kwance kwance ya danna ashar, to kai kakkai ashar. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Yawwa, mu ci gaba da wa'azin shine ba sa so. Mu yi wa'azin dan Allah, abin da ba sa so kenan. Mu karanta abin da za mu yi wa'azin da shi, kar mu yi daka. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya ba mu ladan haƙuri da juriyar aiki. Allah ka hana mu ɓacewa. To sai su ga wa annabawan wai ai littafin ma ƙirƙira aka yi aka dangana ga Allah. Wa qala alladhina kafaru, kuma wayanda suka kafirta sun ce lil haqqi, ga gaskiyan nan tabbatacciya alqur'ani, min hadhihi al umma, na daga wannan al'umma ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, taba'an lil umami salifa, su ma sun bi safan kafiran can na farko din. Sai suna cewa wato idhul kufr menene ya ce as-salifa iz al-kufru siwan sawa baina afkarihim. Sai ka ga ɓaramɓaramar da kafirin da da yayi, sai ka ji ta a bakin nagarin. Sai maga wancan ɗin ya daɗe da mutuwa, wannan ya zo daga baya, amma ga magana iri ɗaya. To me ya jawo haka ne? Alkufuru, kafirci ne, sawa ya daidaita baina afkarihim, tsakanin irin tunaninsu. Tunanin na daɗin shi na yanzu yake da shi. In ya maka ɗanyen kai ya gaji annan baya. Yawa, ha ma ha za su ce ai wannan ba wani abu ba ne illa sihirun, face sihiri ne mubin a bayyane. Wanda haka an ba sihiri ba ya za a zo a ce an hana mutane abin da suka saba iyaye da kakanni. Sannan kuma abin da yake faɗa kana zuba mar ido, yau da gobe ƙaryata boka, sai ka ga ya bar abin iyaye da kakannin da kanka. Don wani iyayensa ɗakin da suke yi shaye ne, a tare a ɗauki tsaiko bayan an yi majinka da shi da mutan unguwa a ɗora, ko? Hatta gidan 'yan bori haka ake yi ko? To shikenan, da ya zo ya kuɗance sai ga ya ɗebi babban fili yana ce a ja adada iri kaza a nan, a ɗora sama, a yi kaza kaza, ya caccanza riguna, ya ɗauki bazar da yake rawa da ita ta bori ya yar, ya caɓa ado ya shigo jama'a. Ba kai ne kace ba a barin abin iyaye da kakanu ba, da kakan naka yayi wannan ne, ya ka bari. Oh, a wajen kaɗaita Allah da ibada ne kake da turjiya, amma wajen harkar da babanka ya wuce daban taka daban, in ma yana dutse kai ga kakar, in ma yana yin ɗaki ɗauke kai naka a daddane. Ai ya nuna aikinsu na yau da gobe ba da gaske ba ne cewa ba sa barin gado, dan gashi sun bari a can da can da can da can. Amma wai abin da za su ce ba za su bar gado ba shine an ce ku daina shirka, ku zo ku kaɗaita Allah da ibada. Sai ce ya za su bar gadon uwa da uba? A'a, kafirci dai. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Kuma abin duk da suke yi ba inda fa suka dogara, gwargwadon dai wancan ya ƙaryata, na bana ma ya ƙaryata. Ya aka yi? Kafirci ne ya daidaita tunaninsu. Wa ma atainahum, su wayanda suke ƙaryata alƙur'anin fa ba mun ba su wato wani abin karantawa ba ne min kutubin na daga wani littafin yadrusunaha suke koyan yadda za su ƙaryata alƙur'ani. Ba wani littafin da ya zo kafin alƙur'ani ya soki alƙur'ani, babu. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, kuma ba mu aiko gabanin zuwanka wani mai gargaɗi ya ce in ka yi wa'azi su ce ba haka ba, haka kawai suke ƙirfaɗi. Allah ya tsare mu daga ɓata, Allah ka tsare mu daga kafirci. A'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabr wa qina azaban nar. Ci gaba.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Yadda kaga na bana da kuke fama da su, wa kadzaba allazina min qablihim, haka dai kafirai suka ƙaryata gaskiya min qablihim wanda suka zaman duniya gabanin zuwan su, qabla qaumika, kafin zuwan mutananka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma wa'yansu girman mulki ne yake rudar su, kaga ga mutum daga nan har can a ƙarƙashin sa suke, amma ba sallah ba azumi ba gaskiya ga zalunci, rashin kunya, rawa da karuwai, sai dare ya yi dare ya ce ya mafarfesun mutane ya ci. Allah ya mana tsari. Aka sai me aka saka ce a wannan ai hotel din ya fi shigan talaka. Sai who is who, su ne za su taru a tuttuɓe a yi rawa a abin da aka ga dama. Me ruɗu wayancan mutane? Aka ce kuɗi. Wayancan ba aka ce mulki. Wayancan ba a ce suna tashan ƙarfi ne, su ne za a ce ku daka ku dakar. Shi nasa ƙarfin da ƙarfin ya ɓata. Allah ya tsare mu. To wa kadzaba allazina min qablihim, kafiran da suka yi zaman duniya gabanin zuwan al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma sun ƙaryata annabawansu. Amma na yanzu su ina ma suka ga kuɗi, suka san ma yanda ake jin daɗin kuɗi. Man shanunka an haɗa shi da ayaba, zumarka an sa mata rumana ko suga. Wani wai an nemi babansa, ina babanka? Ya ce ya tafi yana yin zuma. Ba zan faɗa yadda aka faɗa ba. Ina yake zuma? Ya ce a gindin dutse. To kaga kwaɓa ta yake yi. Tsakani da Allah haka zuma take? To yanzu masu kuɗin yanzu irin wannan zumar ai suke sha. To kaga ba su san mai daɗin ba ma watakila. Ai zuma sai wacce Ubangiji ya nufa wato ƙudan zuman yayi, ba ita ce zumar ba. To zumar rake ma zuma ce. To a yanzu in ka tashi neman mai kyau ɗin ai sai ka wahala. Wala na ga wani abun mamaki, mun fito Madina, Madinatul Munawwara zuwa Maka, akwai duwatsu da ake a ƙasa da su ga masu sayar da zuma da yawa. Shi Balarabe akwai gaskiya, aka zo da su da rubutu a kwalaba, sai na ce masa wannan ta asali ce? Ya ce wallahi ba ni da tabbas. Wallahi haka ya ce, ba zan iya ce maka, ya ce ni ma dai haka na same ta, amma ba zan iya ce maka tsantsan zuma ba ce. To idan a Maka aka yi haka, to a hawan kiba fa, ka san sai ka ce balle min babu aula. Saboda haka kaga kafiran yanzu da suke ce kuɗi ya ruɗe su, mulki ya ruɗe su, a ina suka san ma daɗin kuɗi, ina suka san ma daɗin mulki? Karkace ne na faɗa musu dan na tsarge su. Madaukakin sarki Allah ne ya ce wa ma balagu mi ishara ma atainahum, ba su kai mi ishar Na abin da muka ba na da ba. Mai ishar kamar yaya? A raba abu gida 10, ɗayan ushiri. A sake raba ushirin ɗan ƙyarar ɗin nan, shi ma gida 10, har a je a samu mai ishar, wanda an ɗau kasan mai ishar ɗaya, to asalin abin an raba gida 1000 kenan. To in an raba daɗin na daɗin 1000, na yanzu ba su kai jin daɗin kafiran da ba, ɗaya bisan 1000. Za ka kai kana jin labari, kai mai tutiya da madafan mulki, na wanda suka yi mulkin da baka kai ɗaya bisa 1000 ba. Kai mai jin daɗin kuɗi, wato na mutanen da daɗin, kai naka kuɗin bai kai ɗaya bisan 1000 ba, ko da yana cikin akwatinka balle ya koma iska. Ko mai kuɗin da an yana son ya ɗauko ya kashe ba dama. To na yanzu fa, wallahi da aka yi wani juyi sai ya zama da mu da su duk ɗaya. Sai ka ga babba ba 5,000 a aljihu. Ashe kuma kuna zama ma 5,000, suka ce wai ana ma magana. Ya ce to ɗanɗana kuɗarka. Zande in ka ga mutane sun shiga wahala da hannunsu a ciki, ko babu? To mu taru mu tuba. Allah ka yafe mu gaba ɗaya. Wanda yake tutiya dukiya ko mulki ko ƙarfin ƙwanji ya hana shi bin Allah, to bai kai ɗaya bisa dubun na kafiran da ba. Amma yanzu ina ɗaya? Wani ya ce to ai ka ba da misalin na masu mulkin da na masu kuɗi, to na masu ƙarfi fa? To samari na adawa ɗan shekara 750 shi ne yake ganiyar ƙarfi. To kai ma gwada mu gani ko za ka kai. To in an raba ƙarfin matashin adawa 1000, to na yanzu bai kai wannan kaso ɗayan ba. Kuma balagu mi'ishara, ba su kai mi'ishar ma ataina mu abin da muka ba wa yancan kafiran farkon ba, amma yanzu ina sauna ɗaya babu. To ko ban ce maka kai balle ba, ya kamata ka ƙarasa da kanka. Domin sai ka duba da kai da babanka da kakanka da waye, duk ba wanda ya shekara 300. To su samarin fa shekara 750. Wasu magidantan sai sun shekara 1500 kan su bar duniya. Kai an baka yar, kai naka tsallan ma na saurayi ba ƙarfi, sai an haɗa maka da ƙwaya. Ko kuna jin samarin da suna shan ƙwaya? Suka riƙe mutum sai ya yi gumi, kai kuma sai da ƙwaya. Kan kai wata biyu kana sha, tsoho ma ya fi ka ƙarfi. Allah ya mana tsari. Allah ya raba al'ummar mu da sharrin 'yan sayar da ƙwaya da masu shanta. Jama'a mu rikiɗe mu zama security. Kowa ya zama NDLEA. Wayannan mutanen da suke taimaka mana ana kama 'yan ƙwaya. Turawa sun jangolo masifa ta cinye su, suna ta an wa ƙasashe ƙwaya wai a taru a ɓata gaba ɗaya. Allah ba zai yarda ba. Allah ka kassara ƙwaya. Allah ka zaunar da al'umman mu lafiya. Allah ka raba samari da ƙwaya. Ina godiya ga Allah, samarinmu sun yi kyau. Malam ka dinga ganin yadda ake jeri, iyayen 'ya'ya suna addu'a, suna ce muka mun haifi alheri, ɗanawa ne. Wani ma sai ce ɗan auta ya gina mana gida. Kai matasa, Allah ya muku albarka. Kar ku shiro da bakin ku, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Idan kuka ga wani yana neman gargara shan ƙwaya, abokinka ne, ka ce masa kai baka zuwa gurin karatu, zo ka ji sharrin ƙwaya, ni ma in gaya maka, ballighu anni walau aya. Allah da za ku ga sau'in ku duk sun dawo kan hanya. Ko dai gashi mun ga farin gani.
Mutum ya fita ƙofar nan ya ga dubban matasa, kuma mutum ya je gidajen wato mu iyayen yaran da su ‘ya'ya mata da matan aure, ana karatun nan tunda Allah ya buɗe sararin samaniya, wasu na ɗakunansu sun tattaru suna ji. A ina? A China, a Ingila, a Makka da Madina, a Masar, a Nijar, to balle Najeriya. Da mun samu haka ne? Kai jama'a, juyi ya kai juyi. Mai maza maza, sari'u ila magfiratin min rabbikum. Mai gaggawa zuwa ga samun gafarar da za ta to min rabbina, daga Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa ya dawo mai ta karatun Alƙur'ani da hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallama, mu saurari wa'azozi, saurari na fahimta, duk abin da muka gane na ilimi mu yi ƙwazo mu sa cikin aiki. Allah ka taimake mu, taimako na duniya da taimako na lahira. Da mu iyayen mazanmu da mata da 'ya'yan namu maza da mata, Allah ka mana albarka, Allah ka samu wanye da duniya lafiya, Allah ka sa musulunci ya rinjaye kafirci, Allah ka sa imani ya rinjaye munafunci, Allah ka sa kyan hali ya rinjaye fasikanci. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce, wa kazzabu fa kazzabu rusuli. Kun san sun yi tashan kuɗi na daɗin can ko? Kun san sun yi tashan daɗewa? Kun san sun yi tashan ƙarfin ƙwanji? Kun san sun ci daɗi? To, ashe abin da zai raba shi da daɗin, fa kazzabu rusuli, sai suka ƙaryata manzanni na, inji Allah. Shikenan ni'ima kuma ta samu cikas. Da Allah ya kwashe su, ya rushe su, ya tarwatsa biranensu, sai ka wuce dajin Garaganda, ashe da babban birni ne. Ina mazaunan sun wuce, ina tarihinsu ya ɓaci. Me dalili? Sun ƙaryata manzannin Allah. To masifar da Allah ya dankara musu, sai ya tambayi na yanzu kawai, ya ce fa kaifa kana nakir, yaya kyamata da ƙaryata manzanni yake, yana halakar da wanda yayi. Allah ya kiyaye mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.